Ji yadda ta fara ba mu labari na yadda al'amarin ya fara kasancewa da su, musamman na kwashe musu dabbobinsu da aka zo aka yi, wanda ta ce ita ma akwai nata tumakai da yawa da awakai. To ta gaya mana irin yadda take kasancewa tare da su wa'innan mutane, musamman waɗanda suka ce fa su ba za a yi bacci ba. To sai ta ce bayan nan sai ga wani bawan Allah wanda a can yankin da suke jin shi ɗan ta'adda ne, shi ma wani kacalla. Daga bisani da ya dawo wannan yanki nasu sai ya nuna cewar ya tuba. Ya shigo wannan gari nasu ya buƙaci a sauke masa Ƙur'ani, ya musu hidima daban-daban, su ma kuma wato suka yi ta murna da cewar fa insha Allahu al'amari ya wuce. To mun tsaya ne a gurin da ta gaya mana cewar har fa sola ya sa musu solan nan ko har a cikin masallaci. Wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan, yanzu za mu ɗora a shiri na biyu. Mu'azu Musa Ibrahim yake tare da ku a daidai wannan lokaci. To baiwar Allah, barkanki da safiya.
Barka ka dai, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya jama'a, ya kowa da kowa, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. To gashi mun sake dawowa, kuma kina tsaka da gaya mana cewar shi wancan bawan Allah, wanda shi ma kin ce Kacalla, wa kika ce sunansa?
Kacalla Babangida.
Kacalla Babangida. Kin gaya mana cewar da ya dawo wannan yanki naku kusan gaba ɗaya musulunta, domin ma har ya sa ku kun sauke Ƙur'ani da sadaka da ake ta yi.
Komi da komi aka yi masa ba.
To kin ga kenan ko a lokacin zaman lafiya ya zo muku ko?
Gaskiya zaman lafiya ya zo mana, tun da har wasu ma suke gudowa su dawo nan.
Daga nasu yankin su dawo yankin.
Daga nasu yankin su dawo namu yankin. Ashe kamun a kwana biyu ne.
To ko wannan yana yi ne domin ya san sirrinku.
Kai, ai ko da ya san sirrin mu fa. Ai ko ba mu ji daɗi ba.
Duk wannan daɗewan da kika yi kika ce sai tsayin dare ƙarfe 1 a garinku, duk daga baya kuma ya dawo ya nuna bai san wannan ba?
Kuma ka sani ga addini.
Addini kamar ya?
Addini yadda duk ya zo da tawagar shi komi suke sauri in lokacin sallah ya sai sun tsaya sun yi sallah. Amma kuma sai gashi lokaci ɗaya. Sai a zo a zalunce mu. A je can rigar shi can za a raba komai inda nake ce maka mun sanin nan. To nan za a raba komai da komai a gidansa inda ya tare.
A gidansa inda ya zo ya tare.
Matan shi suka zama 'yan cikin gari da matan tawagar shi, dandanan ya tara riga tawagar shi duka suka dawo inda yake.
Waɗanda da a can ƙila suna tare da su a can.
Suke tare ba suke tare, to sai suka dawo duk suka biyo shi nan.
Ya zama waje ya zama gari.
Waje ya zama gari, wanda ya noma kusa da wurin bai da amfani ya tura dabbobi su cinye, ana gani a cinye.
Dabbobin mutane da suke kwasa.
Dabbobin shi da yake da shi.
A to dabbobinsa ne koko na mutane?
Da na mutanen ma. Wallahi to shi ne ya sani. Mu dai da ya zo ka ga noma da saboda jin daɗi aka ɗiban mishi wurare yana ya noma kawai na jin daɗi.
A garin naku aka ɗiban masa.
Saboda mun ji daɗin zuwan shi aka ɗiban mishi.
Da ya zo to amma wataƙila mai sauraro zai ce kafin ya zo an addabe ku ne?
Kafin ya zo fa an addabe mu, tun da azumi ma, azumin baran can ba a gida aka yi shi ba.
To kafin ya zo.
Duka kafin ya zo duka garin sai da ya tashi.
Ba a gida aka yi shi ba, to a ina aka yi azumin?
Wannan garin da nake ce maka local government ɗin mu Keta, duk nan aka dawo aka yi azumi.
Eh. Azumi gaba ɗaya.
Eh,
To 'yan gudun hijira kenan a lokacin aka zama.
Eh mana, sanadiyyar wani
Wani waje aka keɓe muku?
gidaje dai haka suka yi ta ba mu
Irin gidajen al'umma.
mutane. Wani ka je ka joni da matan shi, wani kuma sabon gida ne a shiga. Wasu kuma wasu kuma makarantu aka yi ta shiga.
Ba irin wanda ba a tare ba.
To a wannan lokacin abin da ya sa aka bar garin. Ka san su kansu akwai wannan daba daban, wannan dabar daban.
Kuma wani lokacin aka ce ma sai ki ga ba a shiri.
To sai suka yi rikici, sai aka kashe wani daga ciki.
Yawwa. A cikin su 'yan daba-daba ɗin, dukansu 'yan ta'adda kuma suka yi rikici tsakaninsu.
Eh to, eh to sai aka ce ɗan ƙauyen mun nan aka kashe shi saboda Da wannan dabar da wannan dabar aka samu matsala, aka yi rikici. Sai aka kashe ɗaya daga ciki.
To.
To sai aka ce a nan ƙauyenmu mu muka kashe shi.
To.
Ba tsakanin daba da daba aka kashe shi ba.
Aka ce a ƙauyenku ne.
Ai kaga gari ya samu matsala kenan.
To ɗauko shi suka yi suka kawo shi garin?
Jini dai tun daga can cikin daji har aka gangaro kan dutsen da yake bayan garinmu, har aka shigo gari jinin na zuba. To kamar za a shiga gari.
Kin ga ko wato kaman goga muku kashin kaji.
Sai jinin ya ɓace daga nan. To sai aka ce lallai lallai a cikin ƙauyenmu aka kashe shi.
To.
To ka ji sanadiyar ba a ɗau azumi gida ba. Aka gudu aka je Tas gari he tsuntsaye.
Kuka bar gari.
Aka gudu aka je aka bar gari, aka yi kwana 2 da tafiya.
A wancan keta.
Eh.
Cikin gari local government.
To ana jibi za a ɗau azumi har iyo kuma sai aka ce duk a dawo gida, a dawo gida.
To.
Sai aka dawo gida. An dawo gida, wata ma bata zauna ba. Wata kuma ta cire riga. Wata kuma tana kirikirin ta ɗora mata yara abinci. Ai sai ga maza suka yi ta leƙuwa. Kai ku bar gidan nan, duk ku fita, duk ku fita ku bar gidan nan.
A su ɗin?
Sun ƙara dawowa. Ran nan kuma aka ce duk a fito, a fito, a fito. Aka samu wani ya je ya shiga masallaci ya ɗauki sifika ya ce maza maza a bar gari, maza maza a bar gari.
A cikin mutanen gari.
Aka ƙara tahowa, aka ƙara rugowa da gudu ba lulluɓi, wata ba riga, kasa abun ƙauye, wata ba ɗan kwali.
Aka bar garin. Subhanallah.
Aka bar gari. Aka fito aka dawo wannan keta aka zauna. To kafin shi wannan kacallan ya zo sai aka yi wani mutumi mai shamuwa.
Mai shamuwa.
Mai shamuwa shi ma kacalla ne shi ma, aka ce Nijar yake.
Sunansa shi kuma. To.
Ya ce shi in dai tashin hankali ne, Nijar ma shi ya mai da ita lafiya ƙalau, bare Najeriya, wani yanki Zamfara shi ya yadda zai iya komai. Ya turo yaransa, ka san yaran nan? To suka zo suka ce sai an ba su miliyan 1 gari zai zauna ƙalau.
To amma ku duk wanda ya zo ya ce zai haifa zai kawo zaman lafiya, saboda san zaman lafiyan sai a yarda da shi.
Wahala muke. Sai zo ya ce an ba shi miliyan 1 aka An ba su miliyan 1 in dai ana so gari ya zauna ƙalau, ya an ba su miliyan 1.
Ya ce sai an ba su.
To lokacin da aka je aka samu su manya suka je aka bayar da su, suka zo yaran nan.
Aka ba su miliyan 1?
Aka ba su miliyan 1. Suka zo.
Karo karo kenan aka yi. Koko daga cikin kuɗin dabbobinki aka kwashe aka ba su?
Karo karo ina muka ga dabbobi, karo karo ake yi a gida gida.
To.
Sai aka ba su miliyan 1 suka zo. Suka shigo suka zauna gari. In gaya maka hidima kullum sai an musu hidima.
Su a lokacin an ajiye su ne a matsayin su kare garin?
An ajiye su matsayin su. To ai lokacin da suka je su Zamfara suna da zafi, ko bi suka yi suka wuce, wasu ba su isa su bi su wuce ba. Lokacin da suka zo aka ba su kariya.
To.
Aka ba su eka suka noma waken suya, dawa, aka yi musu noma, aka yi musu komi, sannan in suka zo.
Kawai an ajiye su domin su kare garinku.
Abin nan aka aje gidauniya ba ta kafewa da kuɗi. Da ta kwanta sai mai gari ya ce to abin nan gidauniya fa ta yi ƙasa ba kuɗi.
Misali asusu asusu ko me aka yi?
Sai a yi karo-karo a zuba, Asusu ba.
Aka yi ana ta sa kuɗi a ciki.
Da kuɗi sun yi ƙasa sai a faɗi kawai a ce kuɗi sun yi ƙasa fa, kuɗin da ake taimakekeniya da su sun yi ƙasa, ba kuɗi. Sai a ƙara hahaɗa kuɗi. In suka zo hidima, lemu baka sha lemu ba dole ka siya ka ba wani. Abinci sai dai a hau mashin a siyo musu, ba su cin irin namu. Haka ake ta fama da su, aka yi musu noma, aka yi musu waken suya, aka yi musu dawa.
Kuma a lokacin da suke garin, garin baya shigowa.
Baya shigowa gaskiya. Sai da aka yi musu wannan aka gama komi da komi an musu komi da komi da kaka.
Suka cinye damuna gaba ɗaya.
Aka yi musu komi da komi, ana ta murna gari ya samu zama lafiya. Ai suka ƙara sa kuɗi suka ce an ƙara musu miliyan 1.
Ya zama miliyan 2 kenan.
Ba su da abin hawa isasshe.
To.
Sai da aka haɗa miliyan miliyan ɗin nan ƙauyakunmu duk inda suke zuwa sai da aka haɗa musu miliyan ɗaɗɗai.
A'a, miliyan 1 1 banda garinku akwai inda suke tsarewa.
Eh, akwai garuruwa guda huɗu waɗanda muke layi layi da su. Aka haɗa musu miliyan ɗaɗɗai. Suka ƙara siyan masussuka. To daga fari baya sai suka dinga cewa su ba su zuwa wajajen mu dandanan dandanan. Ba sa zuwa wajajen mu dandanan dandanan. Sai aka ce me yasa ba sa zuwa?
Eh.
Sai aka ƙara zuwa can wurin ogan nasu aka ce ba sa zuwa wajajen mu nan da nan nan da nan. Sai suka ce to ai noman da suka yi wa ya ce a je a gaya mishi an yi noma an ba su, wa ya ce a ce musu an yi noma? Ashe noman da aka yi duk waɗannan waɗanda ke zuwan nan Su ba su gaya ma ogan an musu noma ba, su kaɗai su suka yi harka da abinsu.
To. Da haka da aka je aka gaya ma oga ya musu magana, su kuma sai suka daina zuwa.
Sai suka daina zuwa. Sai da aka je aka yi ta roƙon shi, aka ce dan Allah ya bari kara da ice mene.
Ya ban musu?
Aka samu dai ya musu faɗa. Suka zo suna ta zuwa, suna ta zuwa. To ana cikin zuwan ne, ana cikin zuwan, sai gashi wannan kacallan wanda ya ce ya tuba.
To.
Sai gashi ya zo. Sai ya ce ai ɗungurungun su kuma zuwan shi da ya yi. Sai suka ɗora kishi, sai suka shi kenan, sai suka bar garin.
Suka daina zuwa.
Kuma da yake yana da isassun yara. Ko da yaushe, ko da yaushe muna tare da su, ko da yaushe muna Sun zama 'yan gari, matan su kitso, ƙunshi, komi cikin gari suka zo, duk gidan da suka shiga jiki na rawa za a musu.
Sun zama 'yan gari.
Saboda dai a cikin wahala muke.
Za a yi musu ƙunshi kyauta, kitso kyauta.
Kitso kyauta, hajjar ra'ayinsu ake yi.
Ke a ciki wanne kika kasance a ciki, kunshin ko kitson?
A'a, ni gaskiya tsoro ne da ni gaskiya.
Kai kuma kin tsinci kanki a inda tsoron.
Dan da ya yi aure ma har gida ya zo gidanmu. Ya ce ana biki.
Ya ƙara aure?
Ai mata biyu ya ƙara aure. Sai in aka
Ma'ana da yana da ɗaya?
Da matar shi ɗaya sadda ya zo na.
To.
Matar shi ɗaya ba ta haihuwa. Ana nan sai wata can nan wajen tsahe aka yi wani rikici wanda aka kashe wani babban kacalla ne, ana ce mai ɗan boko. Aka kashe shi, ya je ya auro matar shi.
To.
To he da ya zo ya ce ana biki. Gidanmu da aka ce za a, na ce ni je wallahi ba inda za ni.
Ba za ki je ba?
Aka ce ba zan je ba, na ce wallahi ba zan je ba. Aka ce ba za ni ba, na ce har ga Allah ba inda za ni ni dai. Ba zan je bikin nan ba. Aka shirya aka je aka sha
To ba kya tunanin a je a yi biki kuma ke ba a ganki ba?
To ai rashin zuwan nan na kai sati ban fitowa.
Rashin zuwan da baki ba, ya san kowa ne?
Eh, gaskiya. Da an ce gashi nan gashi nan, ni kuma sai in shige gida. Gidan namu ma ban tsaya gaskiya.
Sai ki tsallake.
Eh, gaskiya tsallakewa nake rashin.
Kin iya hawa katanga ne?
Katanga kai.
To yadda na ganki ɗin nan, masha Allah. To ya kike ki tsallake katangar duk da girman ki?
Ai wallahi wani zuwa da wannan yayi, wani zuwa lokacin Shu'aibu ɗan Lukuti yana nan da ya zo da safe.
Basiru ɗan Lukuti kowa?
Shu'aibu.
To, Shu'aibu ɗan Lukuti.
Ya ƙara zuwa da hantsi haka kamar yanzu mun ba mu karya ba ma, mu wuce yanzu ba mu karya ba. Aka ce ƙofar gidanmu, ƙofar gidanmu, ai da na tsallake katanga ta can baya na faɗa wani gida, na faɗi kwance bib.
Subhanallah.
Na ƙara tashi, mai gidan tana markaɗe ta, ita ma ta gudu ta bar inji yana ta markaɗe. Har markaɗe ya ƙare ba mai kashewa.
Inji na ta yi.
Na ga ta ƙofar gidan kamar ya mun kusa, kuma na ƙara zuwa bayanta na hau katanga na ƙara hwaɗawa.
A'a. Wahala.
Na faɗa gidan wata mai hoce da tanda na ta hayaƙi, na koma bayan tandar da na yi kamar na kwanta haka.
Kin ɓuya a bayan tanda.
Na ji harbin nan
To ai tanda za ta iya ɓoye gire tanda?
Ai tanda hoce haka ake yin ta, kasan kamar randar ruwa.
To kika je kika tsuguna a gurin.
Sai na je na tsugunna. Na ga dai sai mutane ke wucewa ridididididi za a shige cikin duhun waken suya. Ita ma na je bayanta. Na ƙara hawa katanga na faɗa bif. Bayan katanga. Sai na yi tafiyan maciji na shige cikin duhun waken suya. Kawai na laɓe a nan. To lokacin ne ai ka san lokacin Shu'aibu kuma ɗan Lukuti. Lokacin kuma aka ce mana an rufe sabis. Za a yi aiki.
Sabis ɗin waya?
Sabis ɗin waya. Aka ce an rufe sabis. An rufe kara, kusan kara bakwai yankinmu aka ce an rufe.
Me kara?
Masaidar shanu.
Ok, kara wajen sai da shanu.
Aka ce an rufe. An rufe sabis, an rufe sai da fetur. Za a yi aiki. Kai, ai mu ba mu ji daɗin wannan lokacin ba da aka sa dokan nan da aka sa ta, ba mu ji daɗi ba gaskiya.
To me yasa?
Ka san Allah kamar yanzu duk mun shige duhun waken soya. Wallahi sai a ruwa mu jiƙe muna ciki.
Cikin waken suya?
Cikin duhun waken suya. A buga iska mu bushe. Can an jima ruwa su ƙara dawowa sha mu jiƙe.
Da ranar Allah.
Kuma wallahi mu bushe da rana. Ran nan ɓarayi in suka ga dama in ba su fito ba yau ba gobe in suka fito sai a fito fin mashin 100 mutum uku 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 uku.
Su wajibinsu da yawanci mutum uku uku suke goyo.
Mutum uku uku ne.
Da AK AK za ka ga AK tana Ta walƙiya da kakin sojoji.
AK-47 bindiga.
Wallahi sannan a cikin duhun abin nan muke wuni, cikin duhun waken suya. Mu jiƙe mu bushe. Kuma ikon Allah, ka san babban abin da zai baka dariya da yankin nan kake?
A'a.
Kare. Ka san duk bala'in kare, in aka yi halbi ya samu inda ya ɓoye, baya ƙara motsi sai an fita.
Shi ma shiru yake. A'a. Shi ma ya ji bala'i.
Cikin duhun waken suyan nan. Kana nan kana tafiya za ka yi karo da namiji, kana nan baka samu wuri ba kai
Wataƙila ka je ka tsuguna a bayan waken suya, sai ka ga wani namijin shi ma gashi a tsugune.
A wurin ba.
Eh.
Haka ne ai. Ran nan gari takwas sai da suka zagaye duka ɓarayin nan, ba sabis, ba yadda za a yi su haɗu da 'yan uwansu. Kuma da alama lokacin da an miƙe da hakan, mu dai ba mu ji daɗi ba, amma kuma dokar da ta yi.
Da an miƙe da hakan, da ƙila an ci galabar su.
Da an ji daɗi.
Saboda ba yadda za a yi su samu 'yan uwansu.
Yunwa ma za ta kashe su.
A lokacin.
Yunwa.
Kuma da gasken an ɗauke sabis ɗin gurin gaba ɗaya.
Babu wallahi. Gashi kana muna cikin duhun waken suya muna ji suna kiran 'yan uwansu, sai dai su yi ta irin abin nan na baki.
Fito.
Su ta fito ko su ta dukan tankin mashin, su ta dukan tankin mashin.
Wataƙila ko ɗan uwan zai jiyo.
A zo a haɗu wuri ɗaya, ina ba sabis, ba waya, ba fetur. To waɗanda
Abin hawan mai ƙila idan ya ƙare fa sai dai haƙuri kuma.
Sai dai a bar shi nan kuma bai ɗaukuwa, kuma ba yadda za a yi a sa mai wuta. Wannan titin da aka yi mana sabo na zuwa Wanke. Kaga da suka watse, duk wanda ya je wurin nan masara sai sun ci ko buhu da masara su juye.
Mutane.
Ga ƙwallon nan wani haka ya yi ta cin ta ɗanya, wani sai ya gasa wani Masara.
Ƙwallon me? Ƙwallon masara?
Wani hada ƙutoton zaka ga gashi inda ake ta cizga wahala.
Yunwa.
Ba sabis.
Ki ce a lokacin da an ɗore da haka ku tabbas ba za ku ji daɗi ba, amma kuma da an ci galabar abin.
Kuma wallahi da an ji daɗi. Lokacin nan.
Amma ke da kike ta cewa ku ba ku ji daɗi ba, me yasa ku ba ku ji daɗin ba?
Yau, to saboda Allah, mu fa da a lokacin nan a cikin, kana ganin jiya, a cikin duhun waken suya muke yi ne. Sai mangariba
Ko ɗauke sabis ɗin da aka yi, me za ku yi? Kuna wani abu ne da sabis ɗin?
Mu ɗauke sabis bai dame mu ba.
Menene ya dame ku?
Su dai suka dame mu saboda kaga ba sabis.
Rashin sabis ɗin ne ya sa suka tsaya a garin?
Su in aka dame su, mu kuma sai su dame mu. Kaga ai ba sabis da za su kira 'yan uwansu munafukai masu kai musu abinci. Babu sabis bare su kira waya suna da buƙatar kaza a kai musu.
Haka.
Masu kai musu fetur babu sabis bare su ce a je a kai musu mai wuri kaza, za su haɗu su zo su ɗauka. Ko gari kaza da suke shiga, ai ka san da informer ake komi.
Da informer ake.
Saboda informer ai ya fi laifi ma. Tunda shi yake kiran waya ya ce a yi kaza, a yi kaza.
Wanda yake saita Haka.
Informer ya ma fi ɓarawo laifi ai ka gani.
Shi informer.
Informer ba. To ai kaga ba sabis bare informer ya kira ya ce gashi nan za a shigo a same su, ba sabis. Lokacin nan. Ai ko haka sai dai mu yi ni. Wani matar da take can wani gari sai ka hau mashin ka je sai ka ganta ga kuri ɗaya. Kun ɓoye wuri ɗaya da ita, ka rasa wanda ya kawo ta.
Kowa bai san kowa ya zo ba.
Kowa bai san kowa ya zo ba cikin duhun waken suya. A nan muke yi ni tun safe, ba magana abinci ake yi ba.
Kwana nawa kuka yi a lokacin babu sabis ɗin kuma?
Wallahi an kusa wata. An kusa kashe wata ba sabis.
Kuma sun tagayyara suna buƙatar agajin gaggawa wanda da an bi sun wataƙila kuma.
To ai kaga lokacin rashin agajin gaggawa shi yasa suka fito muraran muraran, duk abin da suka samu, in sana'a suka samu su ɗauke su cinye, in rake suka samu su ɗauke su cinye, in masara suka samu haka nan ma wasu za ka ga gashi ƙwallon gashi ɗanya ce an cinye ta. Don wahala an cinye ta. Sai da suka fara wannan tururuwa fa yadda muka dawo kan dutsen garinmu muna ta kallon su, ga su can sun wuce, sun wuce su lodi mashin ya fi 100 sun haɗu kan wata bishiya kan hanya. Ashe rarrabawa za a yi, kowa ya ɗauka gari gari.
Za su rarraba su shiga gari gari.
Sai gashi
Kuma ni ma abincin wataƙila za a shiga nima.
To ai nan ƙauyenmu da suka shigo, hura-hura da yara aka hidda ita talla. Hura-hura Ɗan abun nan kunun tsamiya. Haka nan suka yi ta sha, aka yi ta cin dawan ma ba damawa. Wahala ta ishe su.
Dawo fura kenan.
Eh, haka nan ba a dama ba.
Aka dinga ci ba za a
Abun nan ɗan abun nan kunun tsamiya, wani sai ya sha ji da zafi ya watsar da kunun. Sai saboda
Kunun tsamiyar ku da kuka gudu kuka bar su.
Fito da shi. To wannan lokacin ne da abin dokar ta tafi haka. Mu har ga Allah wani sanadiyar ɓoyo zai je ya mutu ma.
Ba a san inda yake ba.
Ba a san inda
Don haka ke da kike cewa ba ku ji daɗi ba wajen neman 'yan uwa, a nan ne abin bai muku daɗi.
Eh, gaskiya ba.
Amma da abin ya ɗore su a ɓangaren su.
Da sun sha wahala gaskiya, da abin ya ɗore haka. Da an ji daɗi.
Amma su jami'an tsaron sun shigo ne suna neman su?
Don dai baka gani ba, wani jami'in tsaro zai tari wannan tawagar.
Na ga sai da kika numfasa ne. A'a, to ba makamai ne da su ba, su ma jami'an tsaron ba suna da makamai ba?
Tabɗija. To in gaya maka, jami'in tsaro yayin da zai fito cikin wannan duhun waken suya, in dai sun hange shi nan ciki za su kwanta. Sai dai kawai ji an tashi da shi wallahi jami'in tsaron.
Subhanallah.
Ka wannan wuri ai jami'an tsaro, mu jami'in mu Allah gaskiya. In wuri ya wuri.
To amma a wannan lokaci ya aka yi ne bayan an saki sabis ɗin, ya kuka yi da su?
Bayan an saki sabis, to abin ya ɗan yi sauƙi.
Sun ɗan ji jiki, sun je jinya watakila.
Sun ɗan ji jiki gaskiya, sun ji sauƙi. Don a cikin abin nan dama kashi biyu ne. Babban dai jami'in tsaro Allah. Kawai a koma ma Allah. Sai magana ta biyu, in dai ba jirgin nan ba. Kaga jirgin nan?
Jirgin sama.
In ya wuce ya dawo, ya wuce ya dawo. To akwai waɗanda suke ko yanzu komi dare in jirgin nan yana yawo, wallahi sai sun bar makwancinsu.
Su 'yan ta'addan.
Komi dare in dai jirgin nan yana yawo, wallahi sai sun bar makwancinsu.
Suna jin tsoron jirgi.
Suna jin tsoron jirgi sosai. Kaga akwai wani kacalla lokacin nan, shi kuma gagarinsu can muna hange yarinyar, wata yarinya. Ya ganta ya ce yana son ta sai ya aure.
'Yar garinku?
A gagarinsu can muna hange.
To garinku, garinsu kusa da garinku.
Kusa muke. Tun da lokacin ma in ya so ya zalunce mu, sai ya sako dabbobi su zo. Su zo har cikin garinmu, in suka yi yawo suka yi yawo suka koma. Sai ya zo garin namu ya samu mai gari ya ce to tunkiyar shi ta ɓace, babba ce kuma za ta iya yin 100,000 ko 150,000, kuma dole sai an biya shi. Ba a san an yi ba.
Kuma sai an biya shi?
Sai an biya shi.
To sai a ɗiba kenan a wannan asusu da ake zubawa.
Sai a bashi ba.
Asusun 'yan ta'adda.
To sai ya ga wata yarinya nan cikin garin inda yake zuwa, ga rigar su can kusa da garin. Sai ya ganta ya ce yana son ta.
To.
Sai ya ce yana son ta, ita ko yarinya ba ta so, iyaye ba su so, kowa kuka, kowa kuka, bai son aure. Sai uwarta ta ce to kowa ya yi haƙuri da ya sace ta ya je da ita ba a matsayin mata ba. Tun da har yana son ta ya aure ta, a ɗaura mishi aure da ita, ya je da ita matsayin matar shi ta sunna.
Inna lillahi.
Ta ce ita ta yi imani da Allah, irin ƙaddarar ta kenan.
Ita uwar ta faɗa.
Ita uwar ta faɗa haka, aka ce a je da ita wani gari, ta ce a'a. A batta, kada ɗauke ta ya zama magari tashin hankali.
Ita uwar ta sadaukar da 'yar.
Uwarta ta ce
Dan zaman lafiyar mutanen gari.
Ita ta imani da Allah da sanadiyyar ta abu ya samu gari. To ta ce ma uban gara mu zama masu cikakken imani, don Allah a aura mai ita. Tun da dai ya ce yana son ta zai aure ta matsayin matar shi ta sunna, to ai haƙuri ya aure ta. Yarinya ba ta so, ba ta yawo, ba ta zuwa ko ina, tana nan dai tare da uwa ko da yaushe. Shi kuma ko da yaushe tambaya yake, har sai ya shiga gidan da kanshi ya ce tana nan yarinya ko ba ta nan. Sai uwar ta ce tana nan, ba inda za ta, tana nan.
Shi tunaninsa ko za ta gudu.
Yau to har lokacin aure ya zo. Kaga lokacin auren nan? Lokacin auren nan kai. Aka bi ƙauyaku ƙauyaku, aka yi ta kiran waya. Ana cewa to ana fa ɗaura aure gobe.
Sanarwa.
Kowa ya ta kanshi.
A to kamar ya kuwa ba gayyata ake ba?
Kowa ya ta kanshi. Saboda baƙi za a yi na mamaki. Yankin nan duka sai sun addabi kowa, to kowa ya ta kanshi gobe.
Su suwaye suke sanarwa?
Ana ɗaura aure kamar haka yanzu. Kamar yanzu garinmu in suka ga abin da bai dace ba sai su kira maƙotan garinmu.
Su ma can garin in suka ga abin da bai yi ba sai su kira maƙota. Haka ake, ana kiran maƙota duk in aka ga abubuwa sai a ta kiran maƙota. Ana sanar da su. To kaga auren nan tun kafin ya zo duk kaga maza haka sun yi dandali kamar can haka an taru. Koken zuwan auren nan kawai ake.
Shakkar ranar da za a zo ɗaurin auren.
Saboda kacalla ne sosai. Sai ana ta alhini, ana ta alhini. Har an ɗaura aure, an kusa ɗaura aure kawai irin filayen nan da mutane suke siye a gari. Kawai ya je ya samu wani fili, kawai sai ya fara gini. Zai aje ta a nan, he uwarta ta ce a kira mata shi. He aka kira mata shi.
A lokacin amma yana jin maganarta.
Eh, yana jin maganar uwar, sai ya ce mata, sai ta ce mashi dan girman Allah na roƙe ka. Ni na haifi yarinyar nan da ka ce kana son ta. Wallahi na baka ita, duk inda zaka je da ita ka je da ita. Amma ka taimaka min kar ka aje ta cikin garin nan.